Yau ma ba cika baki nake ba, a'a, magani ne na ba da mujarrabin kuma aka gwada tajariba, alhamdulillahi, kuma aka gwada yayi. Wala har zumuɗi nake ji, har wani tsalle nake so in yi idan na ba mutane magani suka gwada, suka kira ni, suka yi min albishir yayi. Ba mutum ɗaya ba, ba mutum biyu ba, ba mutum uku ba. Maganin typhoid, malaria da nake ta bayarwa, wannan taimakon ni na ma manta da shi domin ya kai wajen shekara 1 ko 2 da ba da shi. Amma saboda irin wannan tsananin lokacin da muka shigo ciki, wanda duk wanda yake rayuwa a wannan lokacin ya san yadda ake fama da zazzaɓi mai zafi, kana zuwa asibiti sai a ce ba jini, typhoid, malaria. Wallahi sai suka nusartar da ni maganin nan fa da ka taɓa faɗa shekara 1 ko 2, yanzu fa maganin nan mun gwada shi yayi. Kuma mutane different abin ga suka kira ni, wannan ya kira, wannan ya kira, sun gwada wannan magani. To dan girman Allah, mutum duk yadda yake da typhoid da malaria, duk yadda yake, to ku tsaya ku saurari wannan abin da zan faɗa. Kun san karantawa muke, mu buɗe mu bincike, mu zo mu gaya muku. So ku riƙa saurarawa. Wannan taimakon in Allah da zai taimaki duk danginku, gidanku, in dai abin da ya shafi typhoid, malaria ne, kowace iri ce. Wallahi ina jin daɗi, Allah ya karɓa mana gaba ɗaya. Taimakon da na bayar a wancan lokacin shine ganyen tafasa. Wallahi na manta ma ne, tafasa, ganyen tafasa. Wa iyazu billahi. Allah ka kawo mana buɗi, Allah ya kawo mu wani zamani duk an tsinke ta an cinye, duk ana awanta ma ake. To wannan tafasa ita ake tsinkowa. Idan aka tsinko ta, ina tabbatar muku tsakanina da Allah, duk wanda ya yi wannan haɗin yadda za a faɗa, in dai magana typhoid ne da ake ta zuwa asibiti ana allura ana kaza, ya zo ƙarshe. In aka tsinko ganyen tafasa, sai a busar da ita, a shanya ta ta bushe, sai a dake ta ko a niƙe ta ta zama gari, ta zama hoda, shikenan. To amma ya za a haɗa? Nan gizo ke saƙa, sai ka saurara da kyau, ki saurara da kyau. Haɗin mutum ɗaya, shan mutum ɗaya, shan lokaci ɗaya zan haɗa. To in na haɗa, in kun fa ɗaya, gidanku na da yawa ko ɗakin da kuna da yawa, kun dai ji haɗin mutum ɗaya. In za ku haɗa da yawa, kun san yadda za ku haɗa. Garin ma, in ma kana neman shi na siyarwa, garin tafasan mu muna da shi sana'antacce da muka haɗa shi, za ka iya kiran muka siya. Za a ɗibi cokali ɗaya babba, sai a zuba a tukunya ko kuma a zuba a gurin da ake dafa magani. Idan aka zuba, sai a ɗebo kanumfari rabin ƙaramin cokali, sai a zuba. Za a ɗebo citta ƙwara biyu, sai a zuba. In akwai hali a sami kimba, kimba ƙwara biyu ita ma ko uku, sai a sa. Sai a samu masoro rabin ƙaramin cokali, shi ma a sa. Waɗannan shi kenan. A tafasa shi, a dafa shi sosai kamar yadda ake dafa shayi. In aka dafa shi za a ji yana ƙanshi. Sai a sauke, sai a tace. Amma ruwa adadin ya za a sa? Za a sa ruwa kofi 2, babban kofi na shan shayi, sai a dafa shi. In an dafa shi ya dahu sosai, zai riƙa ƙanshi, sai a sauke, sai a tace. Sai a zuba zuma. Zuma za a sa cokali 2 zuwa 3, ana son ya ɗan yi zaƙi. To idan ya aka sa shi, sai a bar shi ya ɗan huce, ba wai da zafin za ka sha ba, ya ɗan huce. To wannan haɗin shine haɗin mutum ɗaya. Idan mutum ya ci abinci zai sha. In ka iya shanye shi gaba ɗaya, laba'as. In kuma baka iya ba, sai ka rage zuwa minti 20 bayan ka sha, sai ka ƙara. Wannan kofin, idan yaro ne daga shekara 8 abin da ya ƙasa, za a raba masa shi uku. A wannan ranar sau uku zai sha. Dan Allah a je a jaraba wannan. Duk yadda typhoid da malaria ta kai a jikin mutum, za ku yi mana addu'a. Allah Ubangiji ya ba ku ikon gwadawa. Muna sai da garin in kana buƙata.